Lokutan karɓan addu'a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su, kaga ba a jawful lailil akhir, tsakar dare, musamman yayin da mutum ma yana tashi yayi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, allahumma ighfirli.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To sannan ya biyar da shi da yin addu'a, ya yi kardadan addu'ar kan cewa Allah ka ba mu ingantaccen shugabanci, ka zaɓan mana shugaba wanda ya fi soyuwa a gare ka tsakanin 'yan takarar da muke da su.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya Rab, ya Rab. Amin, amin ya Allah.
Haka zalika in ya tashi ya yi muwafaka da yin sallar dare a cikin sujadarsa, da kuma bayan ya gama sallar dare ɗin lokacin sahur kafin a yi kiran sallah ya yi wannan addu'ar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka bayan sallolin farilla shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana karɓan addu'a tsakanin kiran sallah da iqama, wannan lokaci ne da Allah yake karɓan addu'a.
Na'am. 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 Na'am.
Yayin da mutum yake halin tafiya lokaci ne da Allah yake karɓan addu'a. Yayin da a tun da yake yanzu damuna ta wuce, amma lokacin saukar ruwa Allah yana karɓan addu'a.
Eh. Na'am.
Da kuma lokacin da ya ji carar zakara ma Allah yana karɓan addu'a lokacin.
Buɗe baki. Na'am, na'am. Masha Allah.
Don mala'ika in ka ji yayi to ya ga mala'ika ne, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku roki Allah falalarsa.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Da kuma yayin da mutum ya kaddamar da wani kyakkyawan aiki, idan mutum ya kaddamar da wani kyakkyawan aiki ko sadaka ce ka bayar, ka ga wannan sadakar kai kanka kana ƙaunar kan cewa ta yaye ma wannan bawan Allah wani baƙin ciki da yake ciki, to ka biyar da shi da wannan da addu'a kan cewa Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, ka ba mu ingantaccen shugabanci.
Ya salam, ya salam. Eh. Ya salam, ya salam. Mm.
Da kuma a lokacin da idan mutum ya yi azumi, yayin da mutum ya yi azumi lokacin da zai buɗe baki, da kuma cikin ranar azumin,
Azumi zai buɗe baki. Na'am. Na'am. Ya salam. Na'am.
tunda ai biyu ce azumi a lokacin addu'ar.
Na'am.
Akwai lissa'im inda fitrihi da'awatu mustajaba, yayin buɗe bakinsa yana da addu'a mustajaba.
Da'awar. Na'am. Buɗe baki. Na'am.
Akwai kuma a cikin hadisin Huzaifa cewa dukkan mai azumi a kowace rana ta azuminsa yana da addu'a mustajaba.
Mm.
To tunda bai san lokacin ba, a koyaushe ya tuna yana cikin azumi din sai ya addu'ar, Allah maɗaukakin sarki zai karɓa.
Allahu akbar. Na'am. Ya salam.
Haka zalika yayin da mutum ya ga ni'ima, in ya tuna wata ni'ima kamar yadda ya faru da Annabi Zakariya da ya ga irin ni'imar da Allah ya mana na Maryam, Allah ya ce hunalika da'a Zakariya rabba.
Mm. Eh. Na'am. Mm. Ya salam.
A lokacin nan sai ya kira ubangijinsa ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba.
Rizqan tayyiba. Na'am.
Da ya wannan addu'ar mala'iku suka kira shi cewa Allah ya maka bishara zaka samu ɗa.
Ya salam, ya salam.
Saboda haka wannan ya nuna in ka ga ni'imar Allah lokaci ne da za ka yi tawassuli da jin wannan ni'imar da ganin yadda Allah yake yi kan Allah kai ma ya maka ni'ima ɗin, sai Allah ya amsa addu'arka.
Mm. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
To duk waɗannan lokuta ne waɗanda suke masu tsada, masu kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana. Wannan yana daga cikin rahamar da Allah ya mana da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sanya mu zamanto 'yan al'ummarsa.
Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To duk wannan sai mu samu mu muke da wannan gatan mu musulmi, kuma mu ne masu tauhidi wajen kiran Allah, kuma mu ne masu hanyoyin da Allah da yin abubuwan da Allah maɗaukakin sarki yake son su, yake karɓan addu'a idan an yi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Na'am. Na'am, masha Allah.
To sannan kuma yana daga cikin abubuwan da za mu yi domin samun biyan buƙatar amsawar addu'ar mu, wato ihsani ga bayin Allah.
Na'am.
Domin daga cikin rahamar Allah ne Allah yake karɓan addu'o'inmu. To ita kuma rahamar Allah ɗaya daga cikin hanyoyin da suke sauka shine a roƙi Allah yayin da aka ji ƙan bayin Allah.
Ya salam.
In aka yi musu abin jin ƙai, aka ciyar da su, aka tufatar da su, aka yaye musu baƙin ciki, to wannan rahamar da aka yi musu sanadiyar ta rahama tana sauka.
Mm.
Haka zalika majalisan ilimi, musamman majalis ɗin tafsir, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba su taɓa haɗuwa a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah ba, suna karanta littafin Allah, suna dirasarsa, suna wato tilawarsa, suna koyansa a tsakankaninsu, face rahama ta sauka a kansu, kuma sakina ta sauka, face rahama ta lulluɓe su, sakina ta sauka a kansu, mala'iku sun lulluɓe su da fuka-fukansu.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allah.
To mala'iku in suka zo waje ana fatan samun amsawar addu'a saboda suna ta amin, suna cewa amin akan addu'ar bayan Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am, na'am, na'am.
Shi yasa ai idan kai ma dan uwanka addu'a bi zahril ghaib alhali baya nan, Allah yake karɓan addu'a, saboda mala'ika Allah zai turo akan ka ya ce amin wa laka mithluhu, amin kai ma Allah ya baka tamkarsa.
Eh. Ya salam, ya salam. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya salam, ya salam, ya
To duk waɗannan kun ga ai abubuwa ne waɗanda suke wato a wasa'il ne, hanyoyi ne da Allah ke karɓan addu'a. Kuma abin da muke fata ma hatta waɗanda Ba wai suna zuwa da gangan jikinsu ba zuwa majalis ɗin tafsir da majalis ɗin ilimi, ko daga nesa suke. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum, mutane ne wanda duk wanda yake zama tare da su baya taɓewa. To wanda yake zama virtually, wanda yake zama ta nesa, ta ko yana kallo ta talabijin ko ta Facebook ko makamancin wannan, tunda dai majalisin shi ya riƙe shi, to ya zama to kamar dan majalisin ne shi ma. Muna ƙauna Allah madaukakin sarki zai karɓa addu'ar sa yayin da ya wannan.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.